Kun taɓa jin abin da ake kira ovulation pain? Ku rubuta mana a comment section idan kun taɓa ji ko kuma yau kuka fara ji.
Ovulation pain yana faruwa ne lokacin ovulation, wato ovulation period. Ovulation period shine lokacin da mace ke sakin ƙwai, wato lokacin da za ta iya ɗaukan ciki. And normally yana faruwa ne kwana 14 kafin ranar da za ta fara al'ada.
Wani lokaci idan kika gama period da kwana 8 zuwa 10, za ki iya zuwa kina jin ciwo a gefen maranki. And mafi yawanci ciwon yana zuwa a gefe ɗaya ne. Wanda wannan ciwon yakan iya zama na tsawon mintoci har zuwa wasu 'yan kwanaki. And wasu lokutan yakan zo da tsanani. And shi wannan ciwon da zaki ji, idan ya zo ya tafi, ba za ki ƙara jin shi ba sai kuma wani wata daidai irin wannan lokacin da kika ji shi. To wannan shi ake kira da ovulation pain. Idan kin taɓa jin irin wannan ciwon, ki rubuta mana a comment section ya experience ɗinki yake. Shi wannan ovulation pain ɗin yana faruwa ne sakamakon ƙwan da aka saki daga ovary ɗinki. Idan aka ce ovary, shine ma'ajiyar ƙwan mace. Naturally kowace mace tana da ovaries guda biyu, wato tana da ma'ajiyar ƙwai guda biyu, da na gefen dama da na gefen hagu. So a kowane wata akan samu ɗaya daga cikin ovaries ɗin nan ya saki ƙwai, ko kuma sometimes akan iya samu dukan su biyu su saki ƙwai. To duk watan da aka samu maybe na dama zai saki ƙwai, zaki samu ovulation pain ne a gefen dama. Idan kuma aka samu na hagu ne zai saki ƙwai, zaki samu ovulation pain ne a gefen hagu. Ya kamata ku sani wannan ovulation pain ɗin ba matsala bane. Wasu da basu sani ba, idan suna samu za su yi tunanin wani matsala ne suke fama da shi. Ovulation pain ba matsala bane. Mata da yawa suna samun irin wannan. Sai dai idan har yana zo miki da tsananin da ba za ki iya yin activities ɗinki na yau da kullum ba, sai ki je asibiti domin a gano me matsalar, a miki abin da ya dace. Allah ya sa mu dace.